Sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar za su cire wa Shugaba Muhammadu Bazoum rigar kariya ta tsohon shugaban ƙasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV. A yau a labaran namu za ku ji cewa za a cire wa shugaba Muhammadu Bazoum rigar kariya a matsayin tsohon shugaban ƙasa domin ya fuskanci hukunci. Ko me hakan yake nufi? Mun yi nazari akan wannan riga da za a cire wa shugaba Muhammadu Bazoum ta kariya a matsayinsa na tsohon shugaban ƙasa, wanda ake kira a turanci immunity kenan. Wannan dai riga ana zargin cewa duk da dai an matsa lambar akan cewa a saki shugaba Muhammadu Bazoum, amma sun bijiro da yadda za su ci gaba da tsare shi a kurkuku. Daga ƙarshe dai, a yadda masana shari'a suka bayyana mana cewa da kuma masana harkokin siyasa sun ce wannan yana nufin cewa shugaba Muhammadu Bazoum za a kai shi kotu, sannan kuma za a yanke masa hukuncin da za a ci gaba da ɗaure shi a gidan yari. An dai umarci sojojin ne da su saki shugaba Muhammadu Bazoum, wanda suke cewa suna zargin sa da cin amanar ƙasa. Wannan ce ta sa suka yi ci gaba da riƙe shi a gidan gwamnati da ke Yamai. Idan ba ku manta ba, ƙungiyar nan ta raya tattalin arzikin Afirka ta Yamma wacce aka fi sani da ECOWAS da kuma ƙungiyar AU ta Afirka da kuma ƙungiyoyi irin na su Europe, ma'ana European Union kenan, su NATO, sun ci gaba da tofa albarkacin bakinsu dangane da tsare shugaba Muhammadu Bazoum ɗin da ake akan cewa a yi gaggawar sakinsa, wanda a yanzu haka sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar su Abdurrahmanu Tchiani sun ce ba za a sake shi ba, in ma za a sake shi za a cire masa rigar kariya ta tsohon shugaban ƙasa domin a gurfanar da shi a gaban kotu ya amsa waɗansu tambayoyi da suke tuhumarsa. Amma tuni dai masana harkokin siyasa da shari'a suka ce wannan yana nufin za a ci gaba da tsare shugaba Muhammadu Bazoum a gidan yari har sai baba ta gani. Mutane da dama dai masoya shugaba Muhammadu Bazoum wannan abu bai musu daɗi ba, domin kuwa sun ce wannan abu ba za su lamunta ba, za su ci gaba da shigar da ƙara ta kotu ta ko'ina a babban birnin ƙasar Nijar. Shugaba Muhammadu Bazoum dai shine ya jagoranci ƙasar Nijar inda aka yi masa zaɓe, wanda a tun ranar da ake ƙoƙarin rantsar da shugaba Muhammadu Bazoum ake ganin cewa kamar za a yi masa juyin mulki. Hakan dai ya biyo baya ba a yi masa juyin mulki ba, inda ya ɗauki kusan shekara 2 yana yin mulki a ƙasar Nijar. Kwatsam wata rana sai aka yi masa juyin mulki. Wannan juyin mulki na shugaba Muhammadu Bazoum ya jefa ƙasar Nijar cikin takunkumi wanda ya karya mata tattalin arzikinta da kuma shiga tsadar rayuwa wanda ECOWAS ta sa mata. Shugaba Muhammadu Bazoum da ya yi juyin mulkinsa ya ba da mamaki a nahiyar Afirka, wanda ba a saba ganin irin wannan juyin mulki ba, amma juyin mulki sannan a ci gaba da tsare ka, wanda tun da aka yi juyin mulki har yanzu bai shaƙi iskar 'yanci ba. Shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya shine shugaban da ya jagoranci rufe wa Nijar ɗin takunkumi, sannan ya matsa lamba dangane da a saki shugaba Muhammadu Bazoum. Wannan dai ta biyo baya an zuba ido a ga irin hukuncin da za a yanke wa shugaba Muhammadu Bazoum, wanda suka ce za su cire masa rigarsa ta kariya, ma'ana immunity kenan, a matsayinsa na tsohon shugaban ƙasa. Kar ku manta, idan yau kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Mun gode.